محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malaman mu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a masallacin Anas bin Malik a nan Bauchi, yau 4 ga watan 8, shekara ta 2022 miladiya, 4 ga watan Al-Muharram, shida ko? 6 ga watan Al-Muharram, watan farko na musulunci a wannan shekara ta 1444, wanda kuma shine darasin farko na wannan shekara na wannan littafi Al-Muharrar fil Hadith, wallafar Al-Muhaddith Muhammad ibn Abdulhadi rahmatullahi alaihi. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya tsawaita kwanakinmu aka gama shekara ta 1443 tare da mu, kuma har muka shiga cikin wannan shekara. Allah ya tabbatar mana da dukkan alkhairinsa a cikin wannan shekara, ya raba mu da dukkan sharri da ya ƙaddara a cikin wannan shekara, ya kuma ƙara mana kariya daga dukkan sharrace-sharrace na duniya, na kusa da na nesa, na bayyane da na ɓoye, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da kuma haɗa mu da dukkan alkhairai na addini da alkhairai na rayuwa, da lafiya da zaman lafiya da ƙaruwar arziki a cikin wannan shekara gare mu da dukan 'yan uwanmu musulmi a ko'ina suke a duniya. Allah ya ƙara ni'ima ta lafiya ga masu lafiya a cikinmu, ya kuma ba su damar godewa da yin aikin da ya dace da godiyar Allah akan lafiyarsu, ya kuma bayar da lafiya ga marasa lafiya daga cikinmu, ya kuma yi rahama wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a baya, ya kuma datar da mu akan tafarki madaidaici bisa dacewa da tafarkin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan shekara da kuma dukkan abin da zai biyo bayansa na rayuwarmu. A cikin wannan karatu na yau, duk da cewa bijirowa ya yi ba asalin ranar da muka saba karatu ba ne, muka ɗan samu dama tun da mun biyo gari muka ce za mu yi a yau ɗin. Wuken mai zuwa bamu da karatu in Allah ya so, sai abin da hali yayi idan kun samu labari da yardar Allah. Haka ya sa muka ce yanzu tun da Allah ya sa mun biyo za mu yi wannan darasi wanda zai zama shine darasi na 26 cikin darussan wannan littafi Al-Muharrar. Akwai ɗan bashi da ake bin mu akan yin kyakkyawan sharhi wa karatun da muka yi a baya, wanda gaskiya bai samu cikakken sharhin da muka saba yi wa sauran hadisai ba, don haka ya zama mana jinga da yanzu za mu ƙara warwarewa da yardar Allah.
Kafin mu karanta hadisi na gaba. A cikin karatunmu na darasin da ya gabata mun karanta hadisai guda uku. Hadisin na na Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, wanda wannan hadisi bai inganta ba, wanda ya ce duk wanda amai ko haɓo ko maziyi ko kuma magwas ya kama shi ya fita daga masallaci, ya fita daga sallah, ya je ya gyara sannan ya dawo ya ci gaba da sallah. Wannan hadisi bai inganta ba, kuma mun yi bayanin abin da malamai suka ce a kansa. Hadisai guda biyu da suka rage su ne waɗanda ba su samu cikakken sharhi ba: hadisin Jabir ibn Samura da kuma hadisin Abu Huraira. Na Jabir ibn Samura yana cewa wani mutum ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi sallama dangane da hukuncin alola ta mutumin da ya ci naman tumaki da hukuncin alola na wanda ya ci naman raƙumi, shin akwai bambanci? Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce da shi, idan ka ga dama ka sake alola in dai tunkiya ko akuya ka ci, amma idan raƙumi ka ci ka sake alola, ba batun idan ka so. Sannan ya tambaye shi, za mu iya yin sallah a garken dabbobi ƙanana, tumaki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai kana iyawa. Ya ce to muna iya yin sallah a maɗaurin raƙuma, garken su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. To wannan hadisi ya inganta, Imamu Muslim ya ruwaito shi. Da shi da hadisi na gaba na Abu Huraira, wanda shi ma ya inganta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi wa gawa wanka shi ma yi wanka, duk wanda kuma ya ɗauki gawa ko ya taimaka wajen ɗaukar gawa to shi kuma ya sake alola. To akwai ƙarin bayani gaskiya daga kan waɗannan hadisai guda biyu. Hadisin Jabir ibn Samura mun ji ya fito fili ya ce duk wanda ya ci naman raƙumi ya sake alola. Wannan akwai iskali, tunda a fiƙihu ba haka muka saba ba, kuma kamar yadda muka ƙarrara a ranar ma mun ce abin da ya fi rinjaye shine ba abin da ke warware alola sakamakon ka ci wani abu. Wannan shine abin da muka rajjaha saboda shine maganar jumhurin malamai. To amma gaskiya na tashi akan wannan fahimtar saboda ƙarin bincike ya sa na tashi daga kan wannan na dawo kan fahimtar aiki da wannan hadisi a zahirinsa. Abinda haka yake nufi shine duk wanda ya ci naman raƙumi alolarsa ta kare, saboda manzan Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimta? Dama shine ƙarshe akan hukunci. An tambaye shi, zan sake alola idan na ci naman raƙumi? Sai ya ce eh. Zan sake alola idan na ci naman tumaki? Ya ce a'a. Sai muka ce ya nuna mustahabbi ne ka sake alola idan ka ci naman raƙumi, amma ba dole ba ne. To iskalin da yake cikin wannan, idan hadisin yana nufi sake alola idan ka ci naman raƙumi mustahabbi ne, to idan ka ci naman tumakin shi kuma me? Tunda shi an tambaye shi ya ce in shi tafatawadda, idan ka ga dama ka sake alola. Wannan shine mustahabbin ai, shine aka baka zaɓi. Wancan kuma ya ce ka sake alola, saboda ba za ka ce zaɓin da aka bashi na ibaha ba ne, saboda kowa ya san ko babu wani dalili ka sake alola mustahabbi ne. Ai mun karanta a baya ko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son an ya tawadda li kulli salah, duk sallar da ya zo sai ya sake alola saboda ladar da ke cikin sallah yake cikin alola. Haka ko bai ci komai ba ma mustahabbi ne sake alola, Ballantana ka ci naman tinkiya. Don haka cewa in shi tafatawadda la yadullu ala takhyir, ba yana baka zaɓi ba ne. Ana fahimta? Yana nufi mustahabbi ne sake alola idan ka ci naman tinkiya. To tunda idan ka ci naman tumaki mustahabbi ne, sai aka tambaye shi akan raƙumi sai ce a'a, shi kuma sai ka ce a'a makaruhi ne ci, ai makaruhi ne yin alola, makaruhi ne wato yin sallah ba tare da ka sake alola ba. Kaga ba haka ba ne. An fahimta ko? Don haka ga kaɗan daga cikin fa'idojin. Fa'ida ta farko, anna akla lahmil ghanami la yanqudu alwudu'a lakinnahu yustahabbu i'adatu alwudu'i ba'da akli. Wannan fa'ida ta farko kenan. Cin naman tumaki baya sa alola ta warware, amma ana so ka sake alola idan ka ci. Fa'ida ta biyu, jawazu salati wa sihhatuha fi mawatin al-ghanami wa ghayriha min al-an'ami wa sa'ir al-hayawanat al-ma'kulat al-lahm ma 'ada al-ibil. Ya halatta a yi sallah a garken tumaki da awaki da ma duk sauran dabbobi na gida, kai da duk sauran dabbobin da aka halatta a ci namansu, za ka yi sallah a ciki, amma ban da raƙuma, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, duk abin da ya ce la kuwa la ne. An fahimta? Fa'ida ta uku, annahyu an salati fi mabarikil ibil li'anna mabarikal ibili mawadi'u akdharin wa rawa'iha kariha wa shadidatan natn. An hana yin sallah a madaurin raƙuma, saboda madaurin raƙuma wuri ne da yake da ƙazanta da wari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kuma saboda a cikin wani hadisi ma ya ce su raƙuma wato shaiɗanu ne, ko suna daga cikin shaiɗanu. To kaga ya bambanta su da sauran dabbobi. Hadisi ne ingantacce na Abu Dawud daga Albara ibn Azib, an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama akan hukuncin yin sallah a garken raƙuma, sai ce la tusallu fi mabarikil ibili fa innaha min ash-shayatin. Kar ku yi sallah a madaurin raƙuma saboda su raƙuma daga shaidanu suke. Wasu ila ani salati fi marabidil ghanami fa qala sallu fiha fa innaha baraka. An tambaye shi akan sallah a garken tumaki sai ce ku yi sallah, su kan albarka ne, su ba shaidanu ba ne. Wannan hadisi Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Abi Dawud. Wannan hadisi ƙarƙashin sharhinsa na Aunul Ma'bud na Muhammad Shams al-Azim Abadi yake cewa wal hadith fihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha ani salati fi mawadi'il ibli wa 'allala dhalika bi qawlihi fa innaha min ash-shayatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi ya nuna cewa ya hana yin sallah a garken raƙuma, kuma ya faɗi dalili ya ce saboda su raƙuma daga shaiɗanu suke. Ayil ibilu khuliqat min ash-shayatin kama fi riwayat Ibn Majah. Kamar yadda yake cikin riwayar Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga aljanu aka halicci raƙuma. Fa innaha khuliqat min ash-shayatin. Fa hadha yadullu ala anna illata an-nahyi kaunu al-ibli min ash-shayatin la ghayr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna dalilin da yasa ya ce kar ayi sallah a inda ake ɗaura raƙuma shine saboda su suna daga cikin shaidanu ne. Fal ibilu ta'malu amala shayatin wal ajinna. Shi yasa zaka ga wato raƙuma suna da waɗansu ɗabi'u irin ɗabi'un shaidanu. Li'anna al-ibila kathiratu sharat, saboda zaka ga raƙuma suna da saurin tserewa. Yanzu sai ka ga raƙumi ka nema ka rasa. Sannan kuma tushawwishu qalbal musalli wa tamna'ul khushu', tana da shagab, inda za ka yi sallah a ciki za su yi ta hayaniyar da ba zai taɓa baka nutsuwa ba, kai ka ce cikin aljannu kake, ba kamar dabbobin wato tumaki ko awaki ba. Don kana sallah suna cikin wurin ba dole su yi maka hayaniyar da za ta ɗauke maka hankali akan sallah ba. To wannan dai sai ya zama shine dalili ko illa, wallahu a'lamu bil hikma, Ko mun gane hikimar ko ba mu gane ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la la ne. Fa'ida ta huɗu, ikhtalafa al-fuqaha fi al-amal bi hadith an-nahy an salati fi marabid al-ghanam. Malaman fiqh sun yi saɓani ya za a yi aiki da wannan hadisi. Fa dhahaba al-jumhur ila karahati dhalika wa dhahaba al-hanabilatu ila tahrimihi. Su jumhur sun ce makaruhi ne kawai, kamar yadda muka faɗa a baya. Amma mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal suka ce haramun ne ka yi sallah a garken raƙuma. Wa afta Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah bi butlani salati man ta'ammada salata fiha lil hadith. Shi Malam Ibn Uthaymin aka tambaye shi menene hukuncin wanda ya sallah a garken raƙuma, to an ce kar ai, in mutum ya fa sai ce sallarsa ta ɓaci, matuƙar da gangan kai da saninka. Idan ka yi baka sani ba sallarka ta yi, idan ka yi da kuskure sallarka ta yi, amma ka sani da gangan ka yi sallah a maɗaurin raƙuma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la, don haka sallarka ta ɓaci. Fa'ida ta biyar, wa mas'alatu naqdi al-wudu'i min akli lahmi al-ibli min al-masail al-mukhtalaf fiha bayna al-jumhur wa madhhab al-imam Ahmad rahimahullah, bayna al-jumhur wa madhhab al-imam Ahmad rahimahullah. Mun gama da maganar sallah ko yin sallah a maɗaurin raƙuma haramun ne, yin sallah a maɗaurin tumaki babu laifi. To alola, idan mutum ya ci naman raƙumi bayan ya yi alola, menene hukuncin alolarsa? Jumhur suka ce alolarsa tana nan ba matsala. An fahimta ko? Amma al'imamu Ahmad ya ce a'a, alola ta kare. Al'imamu Nawawi a cikin sharhinsa na wannan hadisi a cikin sharhu Sahih Muslim ya ce ikhtalafa al-ulama fi akli luhumi al-jazuri fa dhahaba al-aktharuna ila annahu la yanqudu al-wudu' wa mimman dhahaba ilayhi al-khulafa'u al-arba'atu ar-rashiduna Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa Ibn Mas'ud wa Ubay ibn Ka'b wa Ibn Abbas wa Abu Darda wa Abu Talha wa Amir ibn Rabi'a wa Abu Umamah wa jamaahiru tabi'ina wa Malik wa Abu Hanifa wa Shafi'i wa ashabuhum. Yace duk waɗannan sun ce wato cin nama raƙumi baya warware alola. Ya ce ciki hadda Abubakar da Umar da Uthman da Ali, alkhulafa rashidun dukansu, ciki hadda manya-manyan malaman sahabbai kamar Abdullahi ibn Mas'ud, kamar Ubay ibn Ka'ab, kamar Abdullahi ibn Abbas da sauransu. Sannan cikin malaman mazhabobi Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i. Don haka mafi yawan malamai ra'ayinsu shine alola bata kare ba don ka ci wani abu, ko mene abin da ka ci baya warware alola, ciki har da naman raƙumi. Ana fahimta? Wa dhahaba ila intiqad alwudu'i bihi Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahawayh wa Yahya ibn Yahya wa Abu Bakr ibn al-Munzir wa Ibn Khuzaimah wa ikhtarahu al-Hafiz Abu Bakr al-Baihaqi wa hukiya an ashab al-hadith mutlaqan wa hukiya an jama'atin min as-sahaba. Wasu daga cikin malamai kuma kamar Imamu Ahmad ibn Hanbal, tunda shi ya fi karkata zuwa ga ilimin hadisi, an gane, da abokinsa Ishaq ibn Rahawayh da waɗansu cikin malamai mafi yawa daga cikin malaman hadisi, da abin da aka hakaito daga wasu cikin sahabbai shine cewa alola ta karye idan an ci naman raƙumi. Ina yin dogon tafsil akan wannan ne saboda muhimmancin wannan matsalan tun da damun wuce ta, amma na ce na tashi akan wancan, bari ku ji abin da ya sa na tashi. Wahtajja Ahmad wa man ma'ahu bi hadith Jabir ibn Samura alladhi ma'ana. Wannan hadisin namu na Jabir ibn Samura shine babban dalilin Imamu Ahmad da waɗanda suke tare da shi cewa alola ta kare idan ka ci naman raƙumi. Wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa ghayrihi min al-muhaqqiqin i'timadan ala hadha al-hadith as-sahih. Wannan kuma ita ce fahimta da zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ahmad ibn Abdul Halim qaddasa Allahu ruhahu, da shi da waɗansu cikin malamai 'yan bincike na keke da keke akan hadisi da aiki da shi da kuma fiqihu da saɓaninsa. Qala al-Hafiz Ibn Hajar fi at-Talkhis, a cikin at-Talkhis al-Habir, al-Hafiz Ibn Hajar Allah ya masa rahama, yake cewa qala al-Baihaqi: haka ba'd ashabina an ash-Shafi'i qal in sahha al-hadith fi luhum al-ibl qultu bihi. An ji Imamu Shafi'i yana cewa shi a ganin shi kamar wani hadisi bai inganta ba ne, amma in dai ya inganta, to daga ran da ya tabbata maka ya inganta, ka cire sunansa a cikin waɗanda suka ce alola bata kare ba don an ci raƙumi. Kuna fahimta? Don haka yanzu mun fahimci cewa hadisi ya inganta, don haka Imamu Shafi'i ya fitar da kansa kenan. In sahhal hadithu fi luhumil ibili qultu bihi, in dai ya inganta to ni ra'ayina kenan. Amma yanzu tun da bai inganta ba a iya bincikensa, ana fahimta, yana gani alwala bata kare ba. Kamar yadda a wancan satin muka tsaya kenan, yau kuma muka canza. Wa qad ankara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fil qawaid an-nuraniyya nisbat al-qawl bi khilaf hadha al-hadith ila al-khulafa ar-rashidin radiyallahu anhu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da waɗansu malamai suka ce ba wanda bai tabbata ba cewa wai al-khulafa ar-rashidun, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, wai suna cikin waɗanda ba sa aiki da wannan hadisi, bai tabbata ba daga gare su. Abin da ya tabbata daga gare su kishiyar haka ne. Sun ce idan ka ci naman raƙumi alola ta kare. Sai ya ce wa amma man naqala anil khulafa'ir rashidin aw jumhuri sahabati khilafa hadhihi al-masail wa annahum lam yakunu yatawadda'una min luhumil ibil faqad ghalita alaihim. Duk wanda ya ce wannan shine ra'ayin al'aimatul arba'a da da yawa cikin sahabbai, to ya tafka kuskure a kansu. Wa inna ma tawahhama dhalika lima nuqila anhum annahum lam yakunu yatawadda'una mimma massatin nar. Abinda ya tabbata daga gare su wanda yasa waɗansu kai kuskure suka yi masa kuɗin goro shine suna da ra'ayin cin abin da aka dafa baya warware alwala. Da a farkon al'amari hukunci shine idan mutum ya ci abin da aka dafa ko mene, in dai an dafa, wuta ce ta dafa shi, to alolanka ta kare. Sai suka ce daga ƙarshen al'amari a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tarkul wudu'i mimma massatin nar, barin wancan hukunci cewa baya warware alwala don ka ci abin da aka dafa, ko nama ko abinci ko wane ne, in dai wuta ce ta dafa ko ta gasa, to ba za a ci ba. Kuna fahimta? Sai waɗansu suka ɗauki wannan sai suka ce ma massatin nar ana nufi hadda al'ibil. Kuna fahimta? Cewa cin naman raƙumi ai shi ma sai an dafa ko sai an gasa, haka shi yasa ya haramta saboda wancan dalili. Amma tunda Annabi sallallahu alaihi shi yasa ai yake karya alola bisa ga hukuncin farko. Amma daga baya tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza hukuncin cewa cin abin da aka dafa ko aka gasa baya warware alola, sai suka hada hadda raƙumi ma cinsa baya warware alola. Alhali hukuncin cin dafaffen abu daban, hukuncin cin naman raƙumi daban. Kuna fahimta? Da gaske ne cewa abin da ya tabbata a sunna shine abin da aka dafa don ka ci baya warware alola. Amma wannan hadisi baya da alaka da wancan, sawa'un an dafa ko an gasa ko an busar ko an yi wane ne ɗinsa, in dai ka ci naman raƙumi shi baya da alaƙa da batun mimma masatin nar, shi alolarka ta kare. Amma sauran abubuwa ko nama ko wani nau'i na abinci ko ruwa wanda aka dafa ko aka gasa don ka ci, wannan alolarka bata kare ba. An fahimta? Wannan ita ce maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Albani ma Allah ya masa rahama a cikin Tamamul Minna, wannan duk na ɗaukowa daga cikin littafin da na gaya muku cewa nake rubuta dangane da sharhin waɗannan hadisai, don haka kai tsaye ne nake karantawa daga ciki. Malam Albani a cikin Tamamul Minna bayan ya kawo wannan hadisi sai ya ce in sahal hadithu anhu sallallahu alaihi wa sallama bi i'tirafil muallif, idan kamar yadda Sayyid Sabiq mai littafin Fiqhus Sunna wanda yake wa ta'aliki, tunda shi da kansa ya ce hadisin ya inganta, Ya ce to fala ya juzu tarkuhu mahma kana al-mukhalifuna lahu fil adadi wal manzila. Shi Sayyid Sabiq ya ce hadisi dai ya inganta, amma tunda mafi yawan malamai ciki har da al-khulafa'ur rashidun sun saba da aiki da wannan hadisi, dole mu bar hadisin, ba mamaki akwai wani abun da ba mu fahimta ba ko kuma an soke hadisin ne. Sai Albani ya ce a ba haka ba ne, in dai hadisi ya inganta kuma ba a samu abin da ya tabbatar da ya soke shi ba, ko su wane ne a duniya suka taru suka saba ma hadisin, kai da ka gane hadisin wajibi ne ka yi aiki da shi ka bar maganar su ko su waye, saboda in ka tara su duka ba su kai manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Ina fata ana ganewa. Fa inna haditha rasulillah sallallahu alaihi wasallama inna ma yathbutu bi nafsihi la bi amali ghairihi min ba'dihi. Saboda hadisin manzan Allah sallallahu alaihi yana tabbata da kashin kansa ne, baya tabbata wai don wani yayi aiki da shi ko bai yi aiki da shi ba. Ba a la'akari da ingancinsa ta hanyar wane yayi aiki da shi ko wane bai yi ba, a'a shi dai ya inganta kai sai kai. Kama qala al-Imam Shafi'i, kamar yadda aka ruwaito daga Imam Shafi'i. Wa bi khassatan annahu thabata an sahabati khilafu dhalik. A can gaba yake cewa musamman ma su waɗannan sahabban da aka ce mafi yawansu suna da ra'ayin cewa cin nama raƙumi baya warware alola, ba haka ne ya inganta abin da aka ruwaito daga gare su ba. Abin da aka ruwaito daga gare su shine shi Jabir ibn Samura wanda ya ruwaito wannan hadisi cewa yi kunna natawadda'u min luhumil ibil wala natawadda'u min luhumil ghanam. Mu sahabbai mun kasance idan muka ci naman raƙumi muna sake alola, amma idan muka ci naman tumaki ba ma sake alola. Wannan ya nuna cewa su sahabbai aikin su kenan. Kaga ba za ka zo ka jingina musu kishiyar haka ba, tunda ɗaya daga cikin su ne ya ce ga yadda suke yi, wani kuma wanda ya zo daga bayan su ya ce ba haka ba, kaga za ka fi ƙarfafa maganar da ɗaya daga cikin su ya ce ne cewa idan sun ci naman raƙumi suna sake alola. An fahimci wannan? A Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid yake cewa wa bina'an ala hadha fa nisbatu dhalika al-qawli ila al-khulafa'i ar-rashidin laysa alayhi dalil. Jingina wannan magana ta cewa cin naman raƙumi baya warware alola ga al-khulafa'ur rashidun bai da dalili. Wa innamal manqulu anhum tarkul wudu'i mimma massatin nar umuman. Abinda aka ruwaito da gare su shine wato ba a sake alola ko alola ba ta karewa wai don an ci dafaffen abu ko abin da wuta ta taba. Ibnu Qudama Allah ya masa rahama a cikin Al-Mughni ya ce wa ma ada lahmal jazuri min al-at'ima la wudu'a fihi. Duk wani abinci idan dai ba naman raƙumi ba ne baya karya alola, sawa'un massathu naru am lam tamassahu, da abin da wuta ta taba da abin da wuta bata taba ba. Hadha qawlu akthari ahli al-ilm, ya ce wannan shine maganar mafi yawan malamai. Ruya zalika anil khulafa'ir rashidin, al khulafa'ur rashidun wannan shine abin da aka ruwaito daga gare su, ba a ce sun ce idan an ci naman raƙumi alola bata kare ba. Ni kuma na ce wa hadha al-qawl al-mu'tamad ala al-hadith ath-thabit an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama huwa ar-rajih alladhi naqulu bihi. Wannan shine matsayar mu tunda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma manya-manyan malamai da suke bincike sosai akan hadisi da yadda malaman fiqh suka fassara shi suna kan cewa aiki da hadisin a zahirinsa shine daidai. Don haka mu ma mun koma kan cewa cin naman raƙumi yana karya alola. Mun gama wannan? Sai kuma hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira mun riga mun yi bayani a kansa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya wanka wa gawa ya yi wanka, wanda kuma ya ɗauki gawa ya sake alola. Haka ne? To wannan shi bayanin da muka yi a wancan lokacin har yanzu haka yake. Saboda haka ne aka ruwaito cewa babu wani malami da ya taɓa cewa wannan hadisin yana nufi yin wanka don kayi wa gawa wanka wajibi ne, ko yin alola don ka taɓa gawa wajibi ne. Dukkan malamai nan ba a saba ba. Wancan mun faɗi haka saboda hadisi ne ya kautar da maganar malaman, amma wannan kuma abin da malaman suka fassara hadisin da shi kenan, kuma babu wanda ya saba akan wannan, ballantana ma ka nemi mai dalilinsa. Kuma kun san ijma'in malamai hujja ne dangane da tabbatar da Aiki tabbatar da wani hukunci na fiqihu. Shi yasa al-Imam al-Khattabi yake faɗa cikin Ma'alimus Sunan: la a'lamu ahadan min al-fuqaha'i yujibu al-ightisala min ghasl al-mayyit wala al-wudu'a ala man hamalahu. Ban san wani malami ba da ya ce wannan hadisi yana nufi wajibi ne. Dukkan malamai sun ce hadisin yana nufin mustahabbi ne yin wanka idan kayi wanka wa gawa, sake alola idan ka ɗauki gawa. Sannan kuma sai malamai suka yi bincike cewa wai menene hikima ne da yasa to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka wanke gawa kai ma kai wanka, tunda an ce ba wajibi ba ne. Me yasa ya ce kuma in ka ɗauki gawa ka sake alola? Malamai suka yi ƙoƙari suka ce hikimar ita ce yi wa gawa wanka ka yi mubashara da abin da bai da rai, gangan jiki ne wanda bai da rai. Gangan jikin mutum yana da kima da daraja gwargwadon, wato saboda yana da ruhi. Duk da cewa yana da kima da daraja koda yana mace, amma ba za ka haɗa shi da wanda yake da rai ba. Don haka wannan halin yasa sai aka ce ka tsarkake kanka kai kuma ka yi wanka, saboda ka taɓa gangan jikin da ba rai a jikinsa. Sannan shi kuma wanda ya ɗauki gawa, ɗaukar gawa tana kawo wani abu na kasala da kuma jin jikinka ya mutu, saboda taɓa gawar ba wai nauyin ta kaɗai ba, abin da ke cikin zuciya na jin cewa wannan abun kai ma haka zaka zamo yana iya taɓa mutum. Ana fahimta? Don haka wannan taɓa ka da zai yi ta hanyar ƙwaƙwalwarka har kuma gangan jikinka ya yi tasiri, sai aka ce ka sa ruwa a jikinka, saboda yin wanka da yin alola yana sa mutum ya ƙara nishaɗi. Ina fata an fahimta. Idan ba ku manta ba ga hadisin idan mutum ya yi jima'i zai sake alola, saboda sake alola yana ƙara masa nishaɗi. To wannan shi ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa, to wancan ma ba wajibi ba ne, wannan ma sai zama ba wajibi ba, mustahabbi ne saboda ƙara nishaɗantar da mutum ne kafin ya zo ya ci gaba da wata harkar tasa ko ta duniya ko ta ibada. Ina fata an fahimta. Haka dai a taƙaice wannan shine dan bayanin da na so in ƙara mana akan wancan karatu. Yau sai mu karanta hadisi guda ɗaya gwargwadon yadda lokaci ya ba mu kenan. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: باب حكم الحدث. عن عطاء بن السائب عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الطواف بالبيت صلاة إلا أن الله تعالى أحل فيه النطق، فمن نطق فلا ينطق إلا بخير. رواه الترمذي وسمويه، وهذا لفظه، وابن حبان والحاكم. وقال الترمذي: وقد روي عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما موقوفا، ولا نعرفه مرفوعا إلا من حديث عطاء. وقال الإمام أحمد: عطاء ثقة ثقة رجل صالح. وقال ابن معين: اختلط، فمن سمع منه قديما فهو صحيح. وقد رواه غير عطاء عن طاووس فرفعه أيضا، ورواه عبد الله بن طاووس وغيره من الأثبات عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما موقوفا، وهو أشبه.
Barakallahu fik. Malam ya ce an Ata ibn Sa'ib an Tawus an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: inna at-tawafa bil baiti salah illa anna Allah ta'ala ahalla fihi an-nutqa faman nataqa fala yantiq illa bi khair. Wannan hadisi ta hanyar Ata ibn Sa'ib daga Tawus, shi kuma daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare su shi da babansa. Abdullahi ibn Abbas ya ce manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya ce, inna tawafa bil baiti salah, haƙiƙa ɗawafi a ɗakin Allah kamar sallah take, kamar sallah yake.
Illa anna Allah ta'ala ahalla fihi nutuq, sai dai bambancin shine shi dawafi Allah ya halatta yin magana a ciki. Faman nataq, don haka duk wanda zai yi magana a cikin dawafi, fala yantiq illa bi khair, kada yayi furuci sai dai alheri. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa Sammuya. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya ruwaito da kuma al-Imam Abu Ismail, ay Abu Bishir Ismail, wanda ake ce masa Sammuya ko Samawaihi, shi ya ruwaito su Imam Tirmidhi a cikin Aljami', shi kuma Samawaihi ko kuma Sammuya ya ruwaito shi a cikin littafinsa Al-Fawaid ko Fawaidu Sammuya. Wa hadha lafzuhu, wannan lafazin da kaji na shi Sammuya ne. Haka Ibn Hibban, haka Al-Hakim. Imam Tirmidhi ya ce wa qarruya an Tawus an Ibn Abbas radiyallahu anhuma mawqufa. An ruwaito wannan hadisi kuma ya tsaya akan Abdullahi ibn Abbas, bai ce manzon Allah ne ya ce ba, kamar yadda yake cikin riwayar da take gaban mu. Wala na'rifuhu marfu'an illa min hadisi Ata. Ba mu san wannan hadisi da ya zo a matsayin an jingina shi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta hanyar Ata. Shi kuma wannan Ata ɗin nan da kaji, Ibn Sa'ib, al-Imam Ahmad ya ce shi thiqa ne kuma mutumin kirki ne. Amma fa wato Yahya ibn Ma'in ya ce ya samu matsala a ƙarshen rayuwarsa ta mantuwa da rikicewa. Don haka duk wanda ya ji hadisinsa kafin ya rikice ya ji hadisi sahihi. Duk wanda ya ji hadisi a wurinsa bayan rikicewa ta same shi, to ya samu hadisi da bai inganta ba. Ana fahimta? Don haka wannan hadisi da muka ji wanne ne shi ya jawo rikicin da kaga malam ya ɗauko tun daga sunan Ata ɗin. Kuna fahimta ko? Mun sha faɗa cewa in kaga ya ɗauko isnadi ya yanke daga wani wuri, to daga nan ne inda matsalar ta fara. Don haka wa qarrawahu ghairu Ata an Tawus farafa'ahu aidan. Yace an samu wanda ba Ata ɗin ba ma ya ruwaito shi daga Tawus kuma ya rafa'a shi, duk da cewa Imam Tirmidhi ya ce babu, malam ya ce akwai. Wa rawahu Abdullah ibn Tawus wa ghayruhu min al-athbati an Tawus an Ibn Abbas radiyallahu anhuma mawqufan wa huwa ashbah. Amma riwayar da aka samu wadda ta zo cewa Abdullahi dan Abbas ne ya faɗa, bai ce manzan Allah ne ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallama, ta fi kama da daidai. In ji wa? In ji shi Muhammad ibn Abdul Hadi. A ci wani hadisi mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ne dawafi sallah ne, sai dai a cikin sallah an hana ku magana, a cikin dawafi an yadda ku yi magana. Haka duk wanda zai yi magana a cikin dawafi kar ya faɗi komai sai alkhairi. Kun ji abin da hadisi ya ce a dunkule ko? Abin da ake nufi da dawafi shine zagaye ɗakin Ka'aba, ad-dawaranu hawla al-Ka'bati bi sifatin makhsusa ta'abbudan lillahi tabaraka wa ta'ala. Zagaye ɗakin Ka'aba da irin yadda ake yi ɗin nan, yadda ka sani a cikin shari'a, da niyyar neman wato bauta zuwa ga Allah da neman lada. Kun ji an ce rawahu Tirmidhi wa Sammuya. Shi Sammuya shine Abu Bishr Ismail ibn Abdullahi al-Abadi al-Asbahani, wanda ya fi shahara da suna Sammuya. Shi rubuta littafinsa Al-Fawaid ko Fawaidu Sammuya. Babban malami ne daga cikin malaman tabi'ai. An gane ko? A'a, ba daga cikin malaman tabi'ai ba, babban malami ne daga cikin malamai waɗanda suke wato zamanin su ɗaya da su al-Imamu Tirmidhi da sauransu. Al-Imamu Zahabi yake cewa shi al-Imam al-Hafiz al-Thabtu al-Rahal al-Faqih al-Asbahani Haka babban malami ne wanda malamai suke kaddara shi kuma thiqa ne, kuma malami ne wanda yake da ƙarfin hadda da kuma yawan ilimi. Ya rasu shekara ta 267. To yawanci ta yiwu ba ku taɓa jin wannan Sammuya ɗin ba. Asali kun ji sunansa Ismail ne, to amma ana masa laƙabi da Sammuya. Asalin laƙabinsa Samawaihi. To malamai na larabci suna da irin waɗannan malamai da haka suke kiransu, kamar yadda ake da Sibawaihi, kamar yadda ake da Rahawaihi, an gane ko? Kamar yadda ake da Naftawaihi, kamar yadda ake da Samawaihi da sauransu. To su kuma malaman hadisi sai suka ce Sibawaihi, Samawaihi, wannan waihin matsala ne. Suka ce saboda akwai hadisi da ya ce wai Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce waihi sunan shaidanu ne, don haka bai kamata ku rinka cewa mutum waihi ba, Sibawaihi. Kuna fahimta? Nafta waihi, a'a, a canza sunan saboda a cire sunan shaidan din, sai ya zama a madadin waihi. Ana fahimta? Sai a shafe, sai a canza sunan. A madadin sama waihi sai ya zama sammuya, a madadin siba waihi sai ya zama sibuya, a madadin nafta waihi sai a ce naftuya, a madadin raha waihi sai a ce rahuya. Kun gane maganar? Wannan auren malaman hadisi ne, amma waɗansu malaman hadisi suka ce kai, wannan takalluf ne, ku bar wa mutane sunansu tun a wancan lokacin. Galibin malamai na luga ɗin kuma malaman hadisi ne waɗanda sun sani in wannan hadisin ya inganta. Kamar yanzu shi kansa haka ake kiransa a lokacinsa. Me yasa za ku zo ku canza, alhali yana malamin hadisin da in wancan hadisin ya inganta ai ba zai yadda a kira shi da shi ba? An fahimta? To ballantana kuma wancan hadisin da ya ce wai waihi yana daga cikin sunayen shaidanu, hadisin bai inganta ba. Don haka ku bar shi da sunansa Sammuya, ai sama waihi. To amma tun da haka ne malaman hadisi suke kira, haka kuma suka rubuta, shi yasa mu ma da muka zo karanta muka ce Sammuya, amma asalin sunan menene? Sama waihi. Kun fahimta ko? Sannan kun ji duk ana ta magana akan Ata ibn Sa'ib ne, a kansa ne rigima cewa wannan hadisi shin ya inganta ko bai inganta ba. Dalilin inganci ko rashin inganci shine shi Ata ibn Sa'ib ibn Zaid al-Thaqafi ɗaya ne daga cikin malaman hadisi cikin tabi'ai, amma bayan ya girma sai ya samu matsala ta wato ta ƙwaƙwalwa. Kusa ana samun wannan ta mantuwa, sai zamana abubuwa sun rikice masa. Shekaru yana jawo mutane da yawa irin wannan matsalar, sai ga mutum ya rikice, wani lokaci karatun sallah ma sai gagara, rakawo'in sallah sai riƙa mantawa, abubuwa da yawa da ya sani sai ya manta, in ya ga mutum sai ya manta ya san shi. Irin wannan matsalar ta samu wasu daga cikin malaman hadisi. Shi kuma hadisi an jingina shi ne wajen tabbatar da ingancinsa akan batun hadda da ake iya yarda da ita, ko haddar ƙwaƙwalwa ko haddar littafi na rubutu. To shi wannan da aka ce ya samu matsala, idan mai rubutu ne sai littattafan aka ce sun ƙone, kaga ba za a karɓi wanda ya yi da ka ba saboda bai yarda da kwakwalwarsa ba, shi yasa yake rubutawa. Idan kuma mai amfani da ƙwaƙwalwa ne bai rubuta ba, sai ƙwaƙwalwar ta samu matsala, sai ya kawo wani a rubuce, kaga ba za ka yarda da shi ba saboda da ai bai rubuta ba, ina ya samu? Ko kuma ka zo ka tambaye shi sai ya faɗa, alhali kwakwalwar ta canza. Wannan shine ma'anar ikhtalaf. To tunda shi ya samu wannan matsalar, duk ɗaliban da suka yi karatu a wurinsa bayan ya rikice ana ɗaukan hadisansu akan bai inganta ba riwaya daga gare shi. Waɗanda kuma suka yi riwaya daga gare shi lokacin da bai samu matsalar ƙwaƙwalwa ba, sai a ce su riwayarsu ta inganta. To shin ita wannan riwayar ya take? Sai aka samu wannan riwaya wato ta hanyar Sufyan ta zo. Shi kuma Sufyan riwayarsa daga Ata tana cikin wanda suka inganta, domin ya samu hadisai a wurinsa tun lokacin kwakwalwarsa tana aiki ne.
Kuna fahimta? Kuma ta hanyarsa ne wannan riwayar ta zo, don haka sai suka ce hadisi ya inganta. Wannan haka zaka gani Albani ya faɗa a cikin Irwa'ul Ghalil, haka zaka gani malamai da yawa, kuma shine abin da malamin mu Sheikh Abdul Karim Al-Khudair ya tabbatar. To amma akwai rigima ta biyu, shine a ƙarshe, shin wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas marfu'i ne zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a'a shi Abdullahi ibn Abbas ne ya faɗa, fatawarsa ce? Kuna fahimta? Idan shi ya faɗa zama mauqufi kenan. To kaga mauqufi kuma ba za ka ce hujja ce da ta zama dole kowa ya aiki da ita ba, saboda idan an samu hadisi marfu'i kaga za a ture mauqufi, tunda wannan fahimta ce ko fatawa ce ta sahabi. Abin da ya ja wannan shi ma malamai suna saɓani cewa shin idan ka samu hadisi wasu sun ruwaito shi a matsayin mauqufi, wasu sun ruwaito shi a matsayin marfu'i, wanda za ka ɗauka? Waɗansu suka ce ka ɗauki mauqufi saboda shi ne tabbas an dan shi ya faɗa, amma annabi ya faɗa ko bai faɗa ba shine ba a da tabbas, kamar karatun da muka yi a baya na al-yaqinu la yazulu bishak. Shi sahabi ya faɗa, wannan tabbas ne, amma ya jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wani abu ne sabo. To tunda bamu da tabbas sai a ajiye shi a tsaya akan yaqini. Wasu kuma suka ce a'a, marfu'in ake ɗaukawa saboda wannan ziyadatu ilmin ne. Ana fahimta? Idan kai kace duk wanda ya zo ya ce marfu'i ne kuma shi fiƙa ne, wannan kuma ya ce mauƙufi ne kuma shi ma fiƙa ne, maganar wannan za mu ɗauka saboda wannan shi ma maganarsa gaskiya ce. Wannan da ya ce ba marfu'i ba saboda bai sani ba ne, wannan kuma da ya ce marfu'i ne saboda ya sani ne. To aiko wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba, tunda duka ba mu tuhumar su akan rashin gaskiya ko kuma rashin daidaiton ƙwaƙwalwa. Don haka tunda kwakwalwarsu ta daidaita, sannan ilimin su ma daidai ne, muna karɓa. Sai ya ce shi ya tabbatar annabi ya faɗa, wannan kuma ya ce ya tabbatar annabi bai faɗa ba. Ai sai ka karɓi wanda ya tabbatar annabi ya faɗa don ƙarin ilimi ne akan wanda shi bai sani ba. Kuna fahimta? Don haka dai bayan dogon kai kawo tsakanin malamai, abin da muka fi gani shine rajaha abin da mafi yawan malamai suka rajaha, cewa wannan maganar marfu'i ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma hadisi ne wanda ya inganta cewa riwaya ce wadda aka ji ta ta hanyar ata, amma kuma tun kafin ata ya samu matsala. Mun fahimta? Haka hadisin yana da fa'idoji kamar haka. Na farko, hadisin ya nuna mana cewa wato abu ne a cikin addini yin alola ko samun cikan tsarki kafin mutum ya yi ɗawafi. Kar ku manta mun fara sabon babi ne fa, babu hukumil hadath, babin hukuncin hadasi. Abinda malam yake nufi da wannan shine bayan mun yi magana akan karyewan alola, shine babin da muka gama ko, to yaya hukunce hukuncen wanda alolarsa ta kare dangane da aikace aikace na ibada da makamantansu, yaya hukuncin rashin alolan idan alolar ta kare. Kaga wannan babin yana da alaka, ci gaba ne akan babin baya. To dalilin da malai kawo wannan shine idan ka zo yin dawafi sai zama baka da alola, gashi zaka fara dawafi, shin sai ka fita ka je ka bi layi ka sai inda zaka yi kai alola, ko kuma ka yi alolar ka zo ka fara dawafin kana tsakiya sai alolar ta kare, ya zaka yi? Zaka yanke ka je ka sake alola, ko kuma dawafin ka zaka iya ci gaba a haka? Ana fahimta? Wannan shine dalilin da malai ya kawo wannan hadisin a nan. Haka dai hadisin ya nuna mana cewa tunda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗawafi kamar sallah ne, ya nuna cewa ɗawafi ma yana buƙatar alola kamar yadda sallah take buƙatar alola. Abin da ya sa malai ya kawo wannan hadisin a nan kenan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce amma a sallah an hana ku magana, a ɗawafi kuma ba a hana ku magana ba. Kuma wannan shi yasa malaman fiqh suka yi ijma'i gaba ɗayansu cewa ana son a yi alola kafin a yi ɗawafi. Dukkan malamai sun yi ijma'i akan wannan, musamman saboda hadisin na Aisha a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Makka yana isowa Kafin ya yi komi sai da ya yi alola kafin ya je ya yi ɗawafi. An fahimta? Fa'ida ta biyu ita ce, to sai aka yi saɓani, menene hukuncin wanda ya yi ɗawafi ba alola? An fahimta? Mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alola, haka ne, kafin ya yi ɗawafi. Mun kuma ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗawafi kamar sallah ne. To ina hukuncin wanda ya yi ɗawafi bai da alola? Shin ɗawafinsa ya yi ko bai yi ba? To shine malamai suka yi saɓani. Jumhurin malamai mafi yawa suka ce wato ɗawafi sharaɗi ne sai kana da alola kafin ya inganta. Duk wanda ya yi ɗawafi bai da alola sai ya sake. Duk wanda ɗawafinsa ya zama babu alola a ciki, to wannan ɗawafin bai yi ba kuma bai inganta ba. Idan aikin hajji ne bai yi ba sai ya koma ya je ya sake, sai ya sake wannan ɗawafin. Waɗansu malamai kuma kamar wasu malaman masabar Hanafiya suka ce a'a, ba sharaɗi ba ne amma wajibi ne. Mai bambanci ba sharaɗi ba amma wajibi ne? Suka ce idan ka yi ɗawafi baka da alola to kawai yanka za ka yi amma ɗawafin ya yi. Waɗansu malamai kuma su ma cikin Hanafiyan suka ce a'a, kamar maganar shi Abu Hanifa da kansa ya ce ɗawafi ba a sharɗanta cewa sai kana da tsarki na alhadathul asghar ba kafin ka yi shi. Don haka ka yi ɗawafinka kawai, amma ana so ka yi alola. Alolan nan sunna ce, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ba wai don saboda wajibi ba. Kuna fahimta? Wannan ra'ayin shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan ra'ayin shine ra'ayin Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Wannan ra'ayi shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai na tahqiqi, cewa alola ba sharaɗi ba ne, alola sunna ne mustahabbi idan an zo ɗawafi, amma idan alolarka ta karye ba dole sai ka warware ɗawafinka ka je ka sake ba, kawai ci gaba da yi. Kai dai in za ka yi ɗawafi ka yi alola, amma idan alolar ta karye ka ci gaba saboda ba sallah kake yi ba. Kuna fahimta? Sheikhul Islam bin Taymiyya ya ce a cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce duk wanda ya ce alola sharaɗi ne a cikin ɗawafi bai da dalili. Ya ce duk dalilan da ake kawo wannan ba suna nufin alola sharaɗi ba ne a cikin ɗawafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗawafi kamar sallah ne, amma bai ce don haka idan za ku yi ɗawafi ku yi alola ba. Don haka ba yana nufi, don bai kawo magana alola ba kwata-kwata a ciki, ya ce ɗawafi kamar sallah ne. Me yasa za ku fassara da cewa ɗawafi kamar sallah ma'anansa shine sai an yi alola? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa da ya gama faɗa sai ya ce amma fa kuna iya magana. Kaga an cewa ba kamar sallah ba ne. Idan ka ce ɗawafi kamar sallah ne don haka ku yi alola, sai mu ce ɗawafi kamar sallah ne don haka ba a motsi, ai a wuri ɗaya ake sallah. Sai ka ce kuma ɗawafi kamar sallah ne don haka a yi ruku'u da sujada. Kaga duk ba za ka faɗi haka ba. Ɗawafi kamar sallah ne don haka ka fuskanci alƙibla. Duk ana yi wannan ɗawafi? Ba a yi. Don haka cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗawafi kamar sallah ne yana da alaƙa da babu magana ne kaɗai. Sai ya ce to don haka a cikin sallah kar ku yi magana, amma a ɗawafi kuna iya magana, kai dai wanda zai yi magana ya faɗi alkhairi. Don haka batun alola ba ta shigo ciki ba kwata-kwata. Kun gane wannan? Suka ce kuma inda alola sharaɗi ne da sai an ji shi daga wurin sahabbai, amma ba a ji ko ɗaya ba ya ce duk yawan umra da aikin hajji da sahabbai suka yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a ji wani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya alola idan zai yi ɗawafi ba. Kuna fahimtar wannan? Bai ce sharaɗi ba ne. Ya ce kuma idan wannan hadisin ne na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alola kafin ya yi ɗawafi, kamar yadda Nana Aisha ta ce, ƙwarai da gaske ya yi alola kuma bayan ya yi sallar la'asar da ya zo yin magariba, duk da cewa yana da alolan. Wannan alolar da ya yi bayan magariba da ya zo yi a isha sai ya yi alola, wannan alolan dole ne?
Jaddadawa yayi ko? To irin haka ne a dawafi, saboda shi da kansa ya ce shi baya inni karihtu an azkura Allah an azkura ismallahi illa ala tuhur, ni ba na so in rinka ambaton sunan Allah sai ina da tsarki. Dawafi kuma ambaton sunan Allah ne, shi yasa yayi alola, ba wai don saboda sharadi ba ne ko wajibi. Kuna fahimtar wannan magana? To amma abin da ya fi shine kayi alola. Malam Ibn Usaimin ya yi raddin waɗanda suka ce wajibi ne ko sharaɗi ne, amma bayan ya gama sai ya ce amma fa ka yi alola, saboda cikan tsarki da nuna girmamawa ga ɗawafi ya kamata a ce ka yi alola. To amma me yasa duk wannan dogon bayani da muka yi shine saboda idan kana ka yi alola kafin ka fara ɗawafi, amma kana cikin yin ɗawafi sai alolarka ta karye, ci gaba da yin ɗawafin ka kawai, saboda wahalar da take cikin ka fita daga ciki ka je ka yi alola ka sake dawowa ka zo ka jona. Da malamai suka ce, wasu suka ce ka sake, a'a, wannan duka Allah bai dora maka ya zama wajibi ba domin bai zama sharaɗi ba. Ana fahimta ko? Sannan kuma hadisin yana nuna mana cewa duk wanda zai yi magana a cikin ɗawafi to kar ya faɗi komai sai alheri. Amma sannan yana nuna ya halatta ka yi magana in ana ɗawafi, amma abin da ya fi shine ka ambaci sunan Allah, kuma abin da ya fi shine la ilaha illallah, subhanallah, tasbihi, karatun alqur'ani da duk abin da ka sani da istighfari da addu'o'i, wannan shi yafi. Amma don ka yi magana ba ka yi laifi ba. Sannan a ƙarshe hadisin yana nuna mana duk wani abu na ibada na addini in za ka yi magana to ka faɗi alheri a ciki, kar ka ɓata shi ta hanyar faɗan sharri. Faɗan sharri yana iya ɓatawa. Shi yasa Allah a cikin aikin hajji ya hana mummunar magana. Faman hajjal bai faman farada fihi al hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidal fil Hajj. Shi yasa a cikin azumi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya azumi fala yarfuth, kar mutum yayi batsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana in ana huɗu ba kar mutum yayi magana, kar yayi allagau. Shi yasa a cikin masallaci aka hana ɗaga sauti. Duk dai inda ibada take to zaga ba a so a yi magana da bata dace ba, a faɗi magana mai kyau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai yi magana a cikin ɗawafi to ya faɗi alkhairi. Allah Ubangiji ya sa abin da muka faɗa ya zama wanda ya zama daidai ya zama karɓaɓɓe, wanda ya zama kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a koda yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.